Rayuwa hankalin shi kwance, amma tun da yake duniya ko kansila bai taba ci ba.
Taɓa ci.
Amma kuma hankalin shi kwance, saboda shi wancan abun ba jarabta ba ne a wurin shi. Shi yanzu wancan wanda ya tsaya takarar gwamna kila ko ta shugaban kasa ya faɗi, yau in yana da matsala ta biliyan 1, biliyan 2, biliyan 3, ba matsala shi ba ne, zai iya transfer kawai biya wannan bukatun. Amma kuma cikin jarabta yake. Me ya jarabta shi? Ya tsaya zaɓe bai ci ba. Saboda haka duk girman mutum da ka gan shi, to akwai abin da Allah ya jarabce shi da shi. Yanzu ba sarakuna kake gani ba masu rawunna?
Ƙwarai.
To Allah ya jarabce su da 'yan siyasa.
Haka yake.
Saboda gwamna kawai ɗan talaka kawai zai ce ya sauke shi daga wannan mulkin.
Ƙwarai ko.
Kuma shi ba dan kowa ba ne, kawai Allah ya jarabce su ne da shi. Wanda kuma da su ne suke faɗa a ji duk abin da suka faɗi sarakuna shi za a yi.
Ƙwarai ko.
In suka ce ai ta bugun ka, baka yi saka tambayi dalili ba.
Ƙwarai ko. Wallahi.
Wallahi baka yi saka tambayi ka ce bi kai, a'a, babu wannan.
Ko su kore ka daga
Sai ko su kore ka daga ƙasa kawai. To amma sai Allah ya masu mi? Sai Allah ya masu jarabawa kawai da 'yan siyasa. Sai wani ya zo ɗan talaka kawai sai ya kujera ya ce ya kore shi.
Ƙwarai ko.
Ya ɗauko wanda yake so ya naɗa. Su kuma 'yan siyasai su ma ba masu haka ba. Sai Allah ya jarabce su da tenuwa.
Ƙwarai kuwa.
Yau aka rantsar da kai, amma ka san shekara 4 zaka yi kana da tenuwa. Dole cikin al'ummar da kake mulka, 'yan wannan jiha wanda kaf ɗin su talakawanka ne, ciki dai zaka ba wani dole.
Dole ne.
Kai zaka zaɓo cikin yaranka. Su ma kuma suna nan suna yawo da wannan abun cikin zuciyarsu. In aka rantsar da kai yau, aka rantsar da kai, to kana nan kana tuno wannan tenuwa. A batta ma ka ƙara ce akwai wata tenuwa gaban ka dai tana jiran ka. Da haka su ma Allah ya jarabce su da mi? Da tenuwa.
Da tenuwa.
Duk wanda ka sani da irin jarabtar da aka yi mashi, in malamai ne su kuma Allah ya jarabce su da hasada.
Ƙwarai ko.
Duk yadda ka faɗi gaskiya, in dai ba su suka faɗi wannan magana ba, in dai baka bari suka riga ka faɗi ba, to hasada za su.
Wallahi gaskiya ne.
Duk yadda abu yake gaskiya, in ba su suka faɗi ba, shikenan.
Kai, duniya ba daɗi.
Su kuma mawadata Allah ya jarabce su da azalumai. Idan al'umma za su zanna ƙarƙashin ka su 100, to 80 cikin su macuta ne.
Wallahi gaskiya ne.
80 kowa lagon ka kawai yake nema. Wanda bai samu sa'a ba shine ba za a ba gano halin shi ba.
Haka yake.
Sai ɗaya ɗaya ƙwarori waɗanda ba za a rasa mutanen kirki ba.
Amma kaɗan ne.
Eh, yau in harkokinka harkar tafiya ce, al'ummomin da Allah ya aje bisa hanya suke neman harkokinsu, su je waccan kasuwa, su je wancan gari, su yi fatauci, su kuma an jarraba su da 'yan fashi da 'yan kidnapping.
Ƙwarai ko.
Aikin kenan. Sai ka tafi ka kundume kuɗin ka tafi da su. Da ai in ka tafi da kuɗin shi kenan aka kame ka, sai an shi sai a sake ka ko? To kai yanzu da yake kana da wayo, sai ka riƙa kaiwa banki ko?
Ƙwarai ko.
Saboda haka sai ka tai ba kuɗi, kana da ɗan ATM ko kuma shikenan ka je canza ya ma transfer da sauransu. Ai ka ɓoye kuɗin gida ko? To sai ya kama ka ya ɓoye. Kai uban wayan. To kai zaka kira ka riƙa ce a sai da kaza.
Ƙwarai ko.
A sai da kaza. Jarabta ce.
Jarabta ce.
Su kuma can kake tsamanin dan ka gansu da bindiga ka ce ba jarabce su ba, an jarabce su da yan banga.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Su ma kake tsammanin ka ce su ba su da jarabta a tare da su. Duk wanda ka gani akwai kalar irin jarabtar shi.
Kuma su ma lokaci ne.
Su ma kuma lokaci ne zai wuce. Dan kaga mutum talaka kaka ce to shi wannan bai, a'a, shi ma yana da kalar irin jarabtar shi, jarabtun shi ma sun yi yawa. In ma ya samu matsala, ya samu jarabta irin ta kyashi, ya riƙa jin haushin masu shi, kuma ba su suka hana shi ya samu ba.
Ƙwarai ko.
In ku kuma masu gaskiya ne, to Allah ya jarabce ku da makareta, saboda zaka je ka faɗi gaskiya, saboda wani yayi ƙarya sai a kiyarda da kai.
Ƙwarai ko.
Kawai a ce mai yaudari ne.
Saboda ta yi zaki.
Eh, saboda ai wani yayi ƙarya ba a yarda da shi ba. Mu kuma al'umman musulmi sai Allah ya jarabce mu da 'yan ƙungiya masu cewa su ahlus sunna ne.
Gaskiya ne.
To Allah ya jaraba musulunci ne da su, saboda babu da iko mu kore su daga cikin musulmi. Suna sallah, masu kare sunnan nan, suna azumi, suna zakka, ka isa ka hidda su daga cikin musulunci? To su jarabta ne ga addinin musulunci, kuma baka isa ka hidda su ba tunda suna sallah suna azumi. Amma duk wani banna ga musulunci aikin su bata musuluncin kawai, kullum su ta jama musulunci magana. Amma Allah ya jarabce mu musulmi da su.
Ƙwarai ko.
Su ne za su yi ta'addanci, su yi kuna bakin wake, su kafirta iyayen manzon Allah, sannan kuma su tsokani kiristoci, sannan kuma su aishi kwangila ta ƙarya, su cinye kuɗin makamai, duk kuma suna cikin musulunci, ba mu da ikon kore su.
Kuma duk musulmi ne.
Duk sun ce su ba musulmi ne tunda suna sallah. To Allah ne ya jarabci musulunci da ahlus sunna. Musulunci na nan yadda yake, amma jarabta ce ya samu da ahlus sunna.
Gaskiya ne.
Suna ma iya cewa su yi ƙoƙarin duk abin da za su yi, mi za su yi, su suna ma iya zuwa su ce to bari ma su ci gaba da kafirta kowa. Su jarabta ne ga musuluncin.
Ƙwarai ko.
Saboda haka duk abin da ka gani ana rayuwa a cikin duniya, to akwai jarabta a cikin shi.
Akwai jarabta.
Ko mene ne kake ciki, to.